Ta je wurin matsafa arna, su je wurin matsafa arna su ba wa kare abinci ya ci. A sa magani a cikin abincin, kare yana cin abincin zai yi amai, sai a tara aman, a busar da aman, a kashe karen, a cire hantan, what you call, zuciyan karen, a hada, a busar, a daka, a yi magani, a zuba wa miji a cikin kare. Matar musulma ta ɗebi hailarta, ta yi rubutu, a yi rubutu a allo, a wanke, a yi da zoɓo, a bashi ya ci. Matar musulma ta sa nama ɗanye al'aura, ta sa tuwon da ta yanka loma al'aura, ta fitar, tana haila, a cikin haila za a sa shi, a fitar da shi, a yi magani, a ba wa namiji. Wani an kashe shi a Maiduguri of recent. Shi gurjiya zai baki guda bakwai ki haɗiye. Idan kika haɗiye gurjiya guda bakwai, sai ki tafi gida, zai fita a bayan gari, za ki tsine a cikin bayan garin. Sai a nema jaka mai naƙuda. In aka samu jaka mai naƙuda tana aihuwa, sai a cire mahaifar, sai a haɗa da wannan gurjiyan cikin kashin, da shi ake yin magani a ba wa maza su ci. Matan Hausawa, matan Hausawa, matan musulmai, da wannan zaki kama miji. To rabuwa da imanin ki is the worst of all. Wallahi muna hall ɗin nan, balil insana ala nafsihi basira. Kowace ta san kanta. Mu a ɗaki, ya relationship ɗinki da mijinki, ya relationship ɗinki da ƴaƴanki. Ask yourself, wani irin cuta kika masa? That is enough reason. Wallahi idan ban mai da hankali, mun ɗauka wasa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce da aka Isra'i da Miraji da shi an ga mata ne suka fi yawa daga cikin al'ummar sa jahannama. Mun ɗauka wasa ne? A cikin mu musulmai yau a ce wai yau ya mace tana ba wa ƴar uwanta sadaki wai ta aure ta ƴar lesbian? Tun da kike a tarihin duniya, tun zamanin annaba, kin taba ganin an yi auren jinsi da jinsi? Mun taba gani? Amma zamanin nan ana yi. Matar aure ki zama yar maɗigo, kina cutan mijinki. I had a confession, wani yayi confession ɗin to me. Tafiya yayi, zai tafi east, zai tafi garin Inyamurai da tumatir, kayan gwari. Motar su ya lalace ta hawan Kibo. Da mota ta lalace ta hawan Kibo, sai ya ce musu to tun da shi yana garin mota ne, bai yi nisa da Bauchi ba, bari ya juya ya dawo kan gobe zai ɗauko makanikin su su kwana. Gobe zai ɗauko kawai makanikin da ya saba da motan, kawai za su dawo. Ya ja mota, yana ɗakin uwar gidan shi. Yana zuwa shiga ɗakin uwar gida bai ganta ba. Ya nema ya nema bai ganta ba, sai ɗansa ya ce, "Ai baban baka nan, tana ɗakin anti ne." Ya shiga ya gansu red handed, matansa guda biyu suna maɗigo. Red gidan ko a jikinta. Wannan shine cuta da yake bibiyar mu, cutan biye-biye. A cikin biye-biyen da zaki shi yasa kullum muke faɗa.